A lokuta da dama idan ana wato gudanar da shari'a ta kisan kai ko wani abu makamancin haka, akwai wasu kalmomi da akan ji in an kai wanda ake zargi kotu, za a ce ai kotun ma ba ta da hurumi. Misali, za mu so ka ɗan yi wa masu al'ummar jihar Kano ƙarin bayani, wai me kotu take nufi da haka kuma me ake so a ce?
To, in ka ji ana zancen kotu ba ta da hurumi, to abin da ake nufi wannan kotun ba ta da ƙarfin da za ta saurari irin wannan cases ɗin, shine rashin hurumi. Ba ta da wannan case ɗin ko kuma doka ba ta ba ta damar ta saurari irin wannan case ɗin ba. Wani lokacin za ka ga ana samun capital offenses kamar case na rape, robbery, homicide, kaga cewa an kai shi magistrate farko. Abin da yake faruwa under Administration of Criminal Justice Law na Kano State, akwai section ɗin da ya magana akan remand proceeding. Remand proceeding shine dama kawai na farko idan 'yan sanda su a iya ƙoƙarinsu sun ga cewa sun gama bincike, to yawanci za a ga sun ɗauki case file ɗin sai a gurfanar da shi a magistrate. To wannan magistrate ɗin, abin da ake kira, ba ta da wani hurumi da za ta ji case ɗin, sai dai kawai dan ta yi remanding mutum a prison har zuwa lokacin da za a kawo case ɗin Ministry of Justice. Mu kuma Ministry of Justice mu zo mu review case file ɗin, mu duba mu gani cewa based on investigation ɗin nasu akwai prima facie evidence, akwai wani evidence da muke ganin cewa zai iya sustaining conviction. Inda akwai, sai mu caji mutum a gaban High Court. Idan kuma babu, sai mu ba da dama a yi terminating ɗin wannan first information report. Wannan shine abin da yake faruwa.
Wani lokaci idan aka je babbar kotun jiha, akan ji a dai irin wannan babban case ana cewar wanda ake tuhumar sai ya samu lauya, ko kuma ma daga baya a ji cewar gwamnati ce za ta ba shi lauya. Shi kuma wannan shi ma za mu so ka ɗan ƙara mana bayani me ake so a ce.
To, ka san dokan Najeriya, ko kuma in ce kundin tsarin mulki, in ka duba section 36 da makamantansu, na farko ya ba da dama na fair hearing. Kotunan nan ba kotuna ne na zance na Hausa ba, kotuna ne da ake amfani da Turanci. Sannan kotunan nan ba iya fact suke ji ba, abinda ba iya bayani kaɗai ake musu ba, ana bayani kuma ana kawo doka, ana citing dokoki da yawa. To yin adalci da tabbatar da adalci ga waɗanda ake zargi shine su samu lauyoyi waɗanda suke ƙwararru, wanda suka samu training domin su wakilce su a gaban kotuna. Wannan shine zai tabbatar da adalci, zai kuma tabbatar da ɗorewar ita kanta proceeding ɗin da kuma samun cikakken adalci ga sassan masu shari'a. Wannan kuma gwamnati take samarwa, ana duba mutanen da ba za su iya ɗaukar lauyoyi ba. Shi yasa da yawa zaka ga Legal Aid Council da ake da su, wanda a under federal government suke, suna zuwa suna yin waɗannan cases ɗin kyauta, gwamnati ce take biyan su. Sannan a private legal practitioners ma, su ma zaka ga ana iya samun lauyoyi da suke zuwa suna yi kyauta domin su a tabbatar da cewa duk abin da za a yi shi an yi shi bisa doka, bisa ka'ida, musamman cases da suke attracting ɗin heavier punishment, ko kaga hukuncin kisa ne, hukuncin ɗaurin shekara 20, ɗaurin shekara kaza. To wannan shine dalilin da yasa ake wannan.